Da yunwa fiye da tsawon awa 12 ko 24 ba. Da abincin da zaka ci kai awa 24 baka ji yunwa ba, babu shi. Da ruwan da zaka sha kai awa 24 baka ji kishi ba, babu shi. Amma sai an tsiye ka, ka gode ko baka gode ba. Ana ji yan uwa? To wannan kuma shugaban halitta ne da Allah tun da yake ba da kyauta bai taɓa bayarwa irinsa ba, kuma a gaba ba zai ƙara bayarwa ba. To kaga ko dole a tsiye mutane a jiya suka gode wannan kyauta ta samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To tunda abinci bai iya kosar da mu fiye da awa 6, ba abin sha da, amma na sallallahu tun ran da aka ba mu shi ba mu ƙara kishirwan annabta. Kuma za a tashi kiyama ba ma kishirwan annabta, ba dan raina annabawan ba, saboda wannan ya isa. Da za a tattaro na farkon da na ƙarshe a tara su wuri guda zama shine annabinsu, da ya isa. Allah ya ji ga Abu Zar al-Ghifari ya ƙara masa yarda. Hadisin sa na Imam Muslim ya isa shaida wajen tara al'umma wuri guda. Hadisin na da ishara biyu, yawanci ana fassara hadisin kursi ne cewa al'umma in sun samu baiwa, amma annabi ne a baiwar tunda annabi ya isa. Cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman wala tazalamu ya ibadi kullukum jayun illa man at'amtu fastaqimu utimukum ya ibadi kullukum arin illa man kasatu faktasuni aksikum ya ibadi innakum tukhtu'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin ma nakasa zalika min mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala sa'idin wahidin fas'alani kullu mas'alatahu fa ataitu kullan mas'alatahu ma naqasa zalika min mulki shay'a illa kama yunqasu al-bahru kama yanqusu al-mikhyatu idza urkila fil bahri. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Wannan hadisin cewa na haramta wa kaina zalunci, na san shi haramu a tsakaninku, ku bayina dukkan ku masu yunwa ne, ku nemi abinci wuri na in ba ku, dukkan ku tsirara kuke, ku nemi tufa in suturta ku. Ku bayina dukkan ku masu zunubi ne dare da rana, ni ne mai gafara, ku nemi gafara in gafarta ku. Allah ka wani gafara. Ya ku bayina, ba ku kai ku amfani ni ba, ban ta ku amfani, ba ku kai ku cuce ban ta ku cuce ni. Ya ku bayina, da na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanu za su zama kamar Abubakar saboda kyan zuciya. Atka wa sai jannabu al atka ko atkal umma. To da zama kyan zuciya sai zama fari tas kamar na Abubakar, ba zai ƙari mulki na da komai ba. Da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljan ku za su zama kamar Abu Jahli, afjari rajulin qalbi rajulin wahidin minkum, ba zai rage mulki na da komai ba. Da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku samu wani fai, wani square, wani waje ku tsaya, kowa ya roƙe ni abin da ke buƙata, in ba kowa abin da ke buƙata, ba zai rage komai a mulki na ba, sai kamar yadda wato allura za ta rage in an sa ta cikin kogi, in ta ɗebo wani abu to ni ma na ɗiba mulki na. Ya ku bayina, ayyukan ku ne nake ƙididdiga muku, shi zan biya ku a lahira. Wanda ya ga mai kyau ya gode Allah, wanda ya ga mai muni kada ya zargi kowa sai kansa. A taƙaice a nan wurin yana nuna da dukkan halittar da wannan hadisi ya tara wuri guda, shugaban halitta shine annabin mu gaba ɗaya. To wallahi mun ma gaza, ba mun yawa, mun gaza a kyautar Allah. Dan duk kyautar da yake bayarwa, da ya ce mikhyaq kama illa ma yanqus zalika ma naka zalika min illa kama yanqus al-mikhyaq idza urkila fil bar, ba haka ya kira Annabi Muhammadu, wani janibi na annabi ya kira, ya rantse da zatin suke wa innaka la'ala khuluqin azim.
Ba kamar yanqusul mikyat min al-bahri. Halayen annabi manya ne. A lokacin da ake an ba da duk duniyar nan mahalitta, bai kai kama shigar da allura cikin kogi a ɗigo ba. ‘Yan uwa, an ce maganar da za mu yi kan ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata mu sani shi, Allah shi ya kallafa wa kansa, ba wajibi kan Allah, babu, amma shi ya kallafa wa kansa tarbiyyantar da al'umma ya za ta yi mu'amala da annabinsa. Bai bar su ma da nasu emotion ko sentiment ba, ko su zaɓa. Allah ne zai ladabtar da su ya za su yi magana a gaban shi, ya za su riƙa motsi a gaban shi ko kawaici, ya za su riƙa hira su isu a gaban shi. Akwai daman yin haka ko babu? Inda dama, wani irin hira za su? A nan duk da akwai wurare da dama Alƙur'ani, haka sunna da za mu ɗauko, dole da ƙur'anin za mu fara. A ƙarshen Suratul Furqan, wajen kiran sunan manzon Allah, don mu'amala da kowa zaka kira suna, haka ne? To Allah bai bari al'umma ta zaɓa wa kanta ya za ta kira annabinta ba. Mu ba mu taɓa jin wata al'umma an tarbiyyantar da ita ya za ta kira nata annabi ba sai ko akwai? Ga aran ma kusa da ni, aran ma daga bakar har nazi, an nuna mana wata al'umma an koya mata ya za ta riƙa kiran nata annabi? Ni dai ban karanta ba, kuma alhamdulillah yau kusan shekara na 40 da haddacewa. Shukran la fakran. Babu. Amma mu nan masu ladabin ne, yan uwa, ni ina so a gane, ba wai irin mu ne aka yi wa aka ja kunne ba, masu ladabin ne, cewa in suna gabansa ka annama ala ru'usi mutsair, amma a nemi ƙarin ladabi a wajen waɗanda ka annama ala ru'usi mutsair. Yan uwa, dan Allah ku taya ni dubawa. Ana ji? Muna wa yan uwa barka da shigowa, su dokta da ana ji? Don Allah ku taya ni dubawa. Ya za a ce mutanen da an sifanta su cewa in suna gabansa kamar tsuntsu ne akan su da sauran ƙarin ladabi, amma sai ga nassi na ɗora wai su da kiyayewa? To one would wonder, su yaya kenan? Lokacin da Ummu Ma'badin, sunanta Atika bintu Khalid al-Khuzaiya, ita ma ba musulma ba ne lokacin da ta gansu. Ana ji? Za ku yarda da ni, suratul Hijra kan madaniya ne ko Makkiya? Madaniya ce. A lokacin bata sauka ba ma. Da Allah mu bi karatun nan. A lokacin da Ummu Ma'abadin al-Khuzaiya ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren hijira ko a yini na hijira, a wannan yini fa Hujurati bata sauka ba gaba ɗayanta. Ma'ana yau ta gansu, ita bata ma san su ba, bata ma musulunta ba, amma ita take sifanta mana da shahada na dukkan malaman hadisi cewa da ya shigo tas haka ta gan shi kamar rana. Sannan su kuma da suke gefe, ta ce ita kanta mamakin nutsuwansu in yi shiru, mamakin in ya ba da umarni da suke guje-guje, sun fi hannunsa yi masa biyayya. Ana ji? In ya ba da umarni a guje suke. A ɗan awoyi aka yi da ita ba, matan nan ba a kwana ko ɗaya a gidanta ba, amma a awoyin ta gaya mana bayin Allah nan, bayan ta yi izini ga akuyar nan ramemmiya, wannan akuya madalla da ramata, dan da lafiyanta da bata ga annabi ba, da annabi bai sha nononta ba. Alfaharinta yau wani sashi na jikinta ya shiga jikin shugaban halitta. Nonon da yake jikinta, annabi mai tsarki da ya fi kowa tsarkaka ya sha nonon. Wannan akuya tun daga kakaninta har abada ta gama rabauta. Gwandama da tarami ta zauna a gida. Ina ana ta wai wani hanin ga Allah baiwa ne, ni ce ba haka ba ne, bai wa Allah adalci ba. Kowane hani ga Allah baiwa ne, kowane. Wani yana ce mu har da wanda suka zama ƴan wuta, nace ka tambayi wutar ita baiwa aka mata ko ba baiwa. Ya za ku riƙa mata rashin adalci, kuna fidda ita a cikin mu'adala, ita ma a sata mu'adala ga ta raguwa raguwa ce ko samuwa ta yi. A equation din ana fidda wutar ne. Ana ganewa ƴan uwa? So baiwar Allah nan ta siffanta mana ladabi, mu mun ɗauka ba buƙatan ƙari a irin wannan ladabi. Ta ya za a yi a daren hijiran nan Abubakar yana ba da labari ko maƙotansa su Amir ɗan Fuhairata suna cewa Abubakar yakan wuce gaban Annabi don gudun in mashi ya biyo ta gaba ya same shi.
In ya ga mashi bai zo ba, sai ya dawo ta dama, wataƙila mai.